Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tsohon wakilin Garki da Babura a Majalisar Tarayyar Najeriya Nasiru Garba Danti ya ce rashin tabbacin makoma ta buƙatar sake tsayawa takara a babban zaɓe da ke tafe shine sila na tada jijiyar wuya da wasu gwamnoni ke yi akan gyaran da aka yi wa dokar zaɓe. Jam'iyyar APC a jihar Kano tsagen Ahmadu Haruna Zago ta ce idan an waiwayi tarihi waɗanda suka yi wa wani tsagi guda hidima ta siyasa irin wacce CAA Zaura ke yi ga gwamnatin Gandujiya da jam'iyyar sa Abdullahi Abbas, hakan ba lissafi ne wanda yake bullewa ba a doro na buƙata. Masoya shugaba Buhari tun daga tushe sun ce waɗanda suka fake da farin jinin shugaban ƙasa wajen samun guraben mulki kuma suka yi watsi da al'umma, lokaci zai yi da za su kwashi kashinsu a hannu. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Batun gyararraki da aka yi wa dokar zaɓe a Majalisar Dokoki ta ƙasa har yanzu abu ne da ke ci gaba da ɗaukar hankali tare da janyo tsokacin jama'ar ƙasa, wanda kuma samun ɗumamar yanayin siyasar da cece kucen da aka samu ya biyo bayan hasashen masana siyasa da suke cewa zafin buƙata ne dangane da fafutukar makoma a sha'ani na zaɓe yasa wasu daga cikin gwamnoni ke nuna damuwa ko ƙin amincewa da gyaran da aka yi wa dokar zaɓe. Kamar yadda aka sani dai, suɗarorin da suke ɗaukar hankali a kullum su ne batun ɗaukar matakin hana jam'iyyun siyasa ikon gudanar da zaɓen ɗan takara ta hanyar amfani da delegate, wato wakilan jam'iyya kamar yadda aka saba. Aka ce a yanzu sai dai su bi tsarin kai tsaye wajen fitar da ɗan takara, wato bawa 'yan jam'iyya masu kati damar fitowa su zaɓi wanda suke so ya yi musu takara a kowane mataki. Sai ko batun aikawa da sakamakon zaɓen ta na'urar intanet da shi ma aka yi takaddama a kansa, wasu na cewa abin da kamar wuya, a yayin da wasu kuma ke cewa ba wani dabo ba ne. Kuma cikin su akwai shi kansa tsohon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Farfesa Attahiru Jega, da in ba a manta ba a kwanakin baya ya ce hakan abu ne mai yiwuwa, wanda ita ma hukumar ta INEC a kwanakin nan ta ce za ta iya wannan aiki, babu wata matsala da za ta hana yiwuwar wannan al'amari. Kusan dukkanin jam'iyyun guda biyu da wasu masu ruwa da tsakinsu suna da hanzari kan amincewa da wannan tsari, kamar jam'iyyar PDP da jigonta a jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido. In ba a manta ba kwanan baya suna ganin matakin da majalisar dokokin ta ɗauka na yi wa wannan doka kwaskwarima ya ci karo da dokar ƙasa, har ma ya shawarci jam'iyyarsa da ta shigar da ƙara a gaban kotu domin ƙalubalantar wannan al'amari. Cikin dalilai na kin amincewa da tsarin zaɓen 'yan takarar kai tsaye har wa yau kuma akwai batun da ake haskawa na matsalar tsaro da ake ciki, sai kuma batun makudan kuɗaɗe da aka ce za a kashe kafin tabbatar da cewa an zaɓi 'yan takarar kai tsaye ta hanyar bawa 'yan jam'iyya dama a kusan jam'iyyu 18 da muke da su da hukumar INEC ta tabbatar da sahihancin su. A tattaunawa da Kowane Gauta yayi da tsohon wakilin Garki da Babura a majalisar tarayya Honorable Nasir Garba Danti, ya ce babu wani abu mai wahala cikin wannan al'amari fa in dai shugabanni sun saka tsoron Allah a zuci.
Dan abin da za a ba waɗanda za su kula da wannan, ni ina tabbatar ma da mutane kan cewar jam'iyyu suna da hanyar kuɗaɗe wanda za su samu su yi wannan. Kuma maganar security, maganar abin nan na dai direct primaries, wannan ba matsala ba ce idan dai ana so a yi abin nan bisa ga tsoron Allah, ana so a yi abin nan bisa ga adalci, ana so a yi abin nan bisa ga doka da oda. To ni a ta fahimta.
Waɗanda suke cewa suna da darasi na irin wannan ta faru kuma ba a ba su abin da suka zaɓa ko abin da talakawa ɗin masu katin jam'iyya suka zaɓa ba, su kuma yaya zaka da irin waɗanda suka ɗauki wannan darasi?
Harkar zaɓe ba ta da bambanci da duka harkar al'amuran ƙasa. Amana ita ya zamanto cewar babu ita ga waɗanda suke 'yan siyasar. Ai ita primaries ɗin nan, ko direct ko indirect ko delegate ko kowa da kowa ko waye, su za su 'yan jam'iyya ne, 'yan siyasa ne. Duk yawancin 'yan siyasar daga ƙasa har zuwa sama, amanar mu ba zan cire kaina ba, kalilan ne na yin abin da ya kamata.
To ai shine yake cewa wannan bai zama darasi da gane cewa lallai 'yan siyasa ba su shirya wata a yi adalci.
Shine nake ce ma ba akan indirect gaba ɗaya ba ma, akan gaba ɗaya ma'amalolin shine sai mun gyara halayen mu kan cewar muna so mu yi gaskiya, muna so mu riƙe amana, kuma muna so mu yi aiki da doka da oda. Duk yadda kai dai mutanen da su.
Su ne 'yan siyasa ne za a dawo kansu. Ana ganin damar da aka basu na zato cewar mutanen nan waɗanda za su zama delegate mutanen ƙwarai ne. An yi amfani da ita ba ta hanyar da ya kamata ba. Saboda haka dole ne sai an ɗauko wadda za a ce menene ake so, shine da turanci ake magana greater participation. Da yawa da yawa da yawa su zo, kowa ya zo ya ba gudunmawarsa. Kuma yawanci waɗanda kake gani suna cewa a'a kada a yi direct primaries nan, yawanci wasu ni na san wasu waɗanda yake buƙata ce suke da ita, suke ganin kamar cewar idan aka bi wannan delegates ɗin ba za su kai labari ba.
Honorable Nasir Garba Ɗantiye kenan, wakilin ƙananan hukumomin Garke da Babura a Majalisar Tarayyar Najeriya. Idan shugabanni sun yi aikin ƙwarai, ba sa tsoron kowane irin yanayi na sake neman buƙatar ƙuri'ar 'yan jam'iyya ko al'ummar gari, wanda saɓanin hakan shine ke zuwa da wata sabuwar, har ma ake tunanin a zamanin da giyar mulki na aiki ba kasafai ake ganin kowa da gashi ba, wataƙila sai bayan mayan mulkin ya saki shugaba sannan yake gane babban kuskuren da ya tafka wajen ƙin yin abubuwan da suka saje da buƙatun al'umma. Kuma tun a gaba irin wannan ne ake yi wa kowane shugaba hisabi akan rawar da ya taka, kairan ko akasin haka. A wajen masu hamayya dai a kullum ana jin motsin su na ɗora gwamnati akan layi, musamman kan taɓarɓarewar wasu abubuwa da suka shafi al'umma kai tsaye, kama daga fannin tattalin arziki zuwa kan yin abubuwa da suka saje da walwalar talaka da ake mulka. Kuma cikin abubuwan da suka shafi rayuwar talaka dai har da ilimi, wanda mu a nan jihar Kano ana iya cewa dole ne kuma kyauta, kamar yadda yake ƙarƙashin manufar gwamnati. Bayan suka game da halin da yake ciki tsawon lokaci, a wannan gaba jam'iyyar PDP ta jihar Kano take miƙa saƙon jajanta ga Kanawa bisa waƙiyar da ta same su ta rashin makoma mai kyau game da batun na ilimi, kamar yadda sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Bashir Sanata ke ƙarin haske.
In ka duba za ga cewar an kammala jarabawar NECO, yara sun biya kuɗin su, gwamnati bata iya biya wasu yaran ba, sun zana jarabawar nan, amma yanzu a saki sakamakon jarabawar a biya gagara. Gwamnatin Kano ta ki biyan hukumar NECO kuɗi dan a saki jarabawar 'ya'yan jihar Kano su san me ma sakamakon su dan su samu gurbin shiga jami'a, wanda a koyaushe daga yanzu makarantun nan za su iya rufe guraben ɗalibai a matakin gaba da sakandare, ma'ana admission kenan. To kaga idan har aka gama admission, ko da an saki result ɗin nan, ai kaga shi Bahaushe ke cewa ihu bayan hari.
Amma sanata, kada ka manta cewa dukkanin abin da za a yi tsakanin gwamnati da wata hukuma akwai matakai da ake bi. Asali ma ba jihar Kano ce kadai bata biya waɗannan kuɗaɗe ba.
Mu Kano muka sani domin a cikin ta muke, saboda a lokacin jagora Kwankwaso, Kano ita ce jihar da take fara biyan irin wannan kuɗin domin sanin muhimmancin ilimi.
Amma kun bincika kun ji da cewa an fara biyan wani kaso daga cikin kuɗaɗen?
Wannan wani abu ne da su ya shafa. Mu dai abin da muka tabbatar muka haƙƙaƙe shine ɗaliban jihar Kano suna cikin halin zulumi da ba a biya musu kuɗin jarabawan NECO ba, kuma ilimi kyauta kuma dole da suke faɗa a baki suke balo koko, amma sam sam babu talaka ko kusa ko nesa a tare da wannan gwamnati.
Honorable Bashir Sanata kenan, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP a jihar Kano. Ba wai ga iya fannin ilimi kaɗai ba, shi ma fannin kasuwanci yana fuskantar tasa waƙi'ar a bisa ga kalaman mabiya jam'iyyar ta PDP mai hamayya. Domin Shamsu Ali Samanja ya leƙo mu yana roƙon mahukunta masu tausayin talaka da su magantu kan taɓarɓarewar harkokin kasuwanci, da ya ce hakan ya biyo bayan wasu matakai da gwamnatoci ke ɗauka tun daga tarayya zuwa jihohi.
Ka kalli dai kokuwa a kasuwanci a Samad ya gaya duniya cewa da ka ɗauko kaya daga Legas zuwa Arewa, ƙara ka ɗauko daga China zuwa Legas ya fiye wa 'yan kasuwa kwanciyar hankali, sakamakon tsangwama da rashin bin tsari na gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi, wa'anda da su hukumomi da suke kula da harkar 'yan kasuwa da harkar karɓar haraji. Yau duk ɗan kasuwar da iyo oda, ƙarshe sai ya yi asara, sakamakon a zargin da ake hukumar kwastam sama da wata guda ba ta da sabis, sai dai ka sayi wannan abin damar. Kuma duk ɗan kasuwar da ya sayi wannan asara yake, duk wanda ikon tena yau sai yayi asara. Idan ka tafi yanzu harkar jihohin arewa ɗin nan, a Kaduna akwai Castelia, a Kano akwai Karota, a Zamfara akwai Zarota, a Yobe akwai Yorota. To duk waɗannan hukumomi da gwamnatocin jihohi suke kafawa matsala ne ga tafiyar da harkar kasuwanci tsakanin jiha da jiha.
Honorable Shamsu Ali Samanja, lakabin wakilin talakawa, ɗan siyasa a jam'iyyar PDP mai hamayya. Da yake an ce cikin kowace irin matsala idan an bi ta ɓarawo wai a bi ta mabi sawu, lalacewar wasu fannonin na kasuwanci daga irin halayyar wasu 'yan kasuwa ita ma abar dubawa ce. Amma fa a cewar Ɗanlami Baban Kwamanda, da yake ganin cewa wasu abubuwa da suke faruwa musamman a kasuwar Kwari ta Kano, ya dace hukumar kwanzuma ta kare haƙƙin masu saye ta ci gaba da tsayawa kai da fata don ladabtar da masu ɗabbaka ɗabi'ar algushi.
Yau a cikin kantin kwarin nan an wayi gari wasu daga cikin mutanen da ba su da kishin al'umma. Zaka zo zaka sai yadi 60, amma idan an je a gurin tela an auna an yi komai, sai a tabbatar da yadi 40 ne. To wannan abu hukumar konzuma ba za ta ƙyale wannan ba, kuma al'ummar jihar Kano ba za su yarda da irin wannan abu ba. Ya zama na cewar akwai cutarwa tsakanin mai siye da mai sayarwa, wajibin konzuma ne ta shiga. Kaga yadin nan na 'yan makaranta da ake sowa, idan kana da 'ya'ya 10, idan na 'ya'ya 10 ka siya, wallahi ina tabbatar ma na yara shida zaka samu in ka je tela, dan ga suna taho da su. Kaga ka hada ainihin shi tela da al'ummar gari rigima, bayan su wayannan 'yan kasuwa marasa kishi, wasu daga cikin 'yan kantin kwarin nan zuwa suke su sa ma a rage kwalitin yadin ma. Kaga wannan hukumar konzuma wallahi ina tabbatar wa da 'yan kasuwa ba za ta ƙyale wannan ba, ƙarƙashin Idris Bello Dambazau.
Ɗanlami Baban Kwamanda, ɗan siyasa a nan Kano. Daga batun matsalolin kasuwancin kuma bari mu koma ga ɓangaren masu auna nagartar wasu daga cikin hadimai da suke tallafar rayuwar al'umma. Wadda za mu ji kalaman Alhaji Nura Gambari Mungata da ya shigo yana jinjinawa nagartar Dr. Abdullahi Baffa Bichi, cewar ya tabbata cikakken hadimi ga jama'a da ya kamata sauran mawadata su yi koyi da shi.
Ba shi da wani abu illa taimakon mutane, tausaya musu, jin kansu da kula da rayuwarsu. Wannan zai wahala ka samu ɗan siyasa wanda yake da irin wannan halayya, wanda yake ganin mutane da daraja, yake ganin su da mutunci. Wannan abu ya sa na janyo hankalin mutane, musamman waɗanda suke tare da shi da kuma waɗanda za su koyi da shi. A mu'amala ta duniya ana son kai koyi da mutumin kirki. Na yi mu'amala a siyasa da mutane daban-daban, amma a zahiri irin da ta Abdullahi Baffa Bichi samun irinsa sai ka duba.
Ba don kuma ludayensa yana kan dawo ba ne.
Watanni mutum ne wanda nake da tarihi a siyasa. Duk wanda muka zauna da shi ina yaba masa bisa irin kokarinsa. Saboda haka yana da kyau mutane su riƙa wa mutanen kirki addu'a. Yanzu kamar da ta Abdullahi Baffa Bichi, duk wanda i tallafawa tafiyarsa yana da kaso mai yawa na aikin alheri. Domin da ta Abdullahi Baffa Bichi mutum ne mai tausayin na ƙasa da shi. Mu da muke cin abinci da shi, yana cin nasa zai hango ni ce ungo ba shi. Yana da riga tana mai sha'awa zai ɗauka ibawa wani.
Alhaji Nura Gambori Mungata kenan, hadimin gidan Dr. Abdullahi Baffa Bichi. Haka ma dai AA Zaura muke jin yadda yake ci gaba da hidimta wa jama'a, musamman ma a fannin addini. A yayin taron Maulidi da saukar karatun Qur'ani na makarantar firamare ta Darul Aulad wata Alim Islamiyya da ke unguwar Ja'in, mun jiyo hadimin sa Dahiru Ahmad Mai Huddadu yana fayyace dalilai da suka sanya gwanin nasa yake jibantar lamuran da suka shafi yi wa addinin hidima.
Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a bisa koyinsa da mai girma gwamna ta wajen tallafawa ɓangaren ilimi, kamar yadda mai girma gwamna ya ce ilimi kyauta kuma dole. Wannan ta sa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura duk inda za a yi wannan sauka ko za a gabatar da wani abu na harkar makaranta tura wakilansa in baya nan. Nake wakilta Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura da bawa wannan makaranta tallafin kuɗi na kimanin naira 200,000, kamar yadda Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya ba da damar a bayar domin tallafa wannan makaranta. Kuma Allah yadda zan isar sako ga Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura domin a tallafa wannan makaranta ta wajen karasa gininta kamar yadda ya saba wajen tallafa ma ilimi.
Sakamakon tallafin naira 200,000 da AA Zauren ya tallafa wa makarantar ta hannun mai wadadin, mun ji guda cikin shugabannin wannan makaranta yana jawabin godiya.
Godiya ga shi kansa Abdulkarim AA Zaura ta musamman, domin mai hudadu ya gabatar da saƙon alkhairi, ya miƙa wa mai girma shugaban taro Alhaji Abubakar Silagaya naira 200,000, ni kuma ya miƙa mu a matsayina na shugaban makaranta, mun kuma karɓa. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Muna bangajiya ga dukkanin manya-manyan malaman da suka gabata a wannan guri. Muna kuma ƙaran tuni ga mai hudadu kada imanta cikin saƙonsa da bayan ya gabatar mun ƙara miƙa saƙo na barar ginin makaranta da muke da buƙatar ƙarasawa. Wannan makaranta har yanzu a buɗe take, babu rufi, babu komai. Ubangiji Allah ya ba da ikon dubawa, kada Allah ya gajiyar da su a cikin wannan lamari.
Alaramma Malam Muhammad kenan, guda cikin shugabannin makarantar firamare ta Darul Aulad wata Alim Islamiyya da ke unguwar Ja'in a jihar Kano. Wannan tallafi da AA Zaura ke yi dai ba iya makarantu da ɗaiɗaikun al'umma ya tsaya ba. Idan za a iya tunawa, ita kanta gwamnati akwai wasu ɓangarori da a baya ya yi motsi kuma a yanzu yake ci gaba da yi domin tallafar manufar siyasa, musamman ta waɗanda suke tafiya da gwamnatin Gandujiya kai tsaye. Wadda a wajen jam'iyyar APC tsagen shugabancin Alhaji Ahmadu Haruna Zago, wannan karkata ga fanni guda da AA Zauren yayi, ko da a batu na yi wa jam'iyya ko gwamnati hidima, abu ne da ya kamata ya gyara idan ba su yake tarihi ya maimaita kansa ba.
Kamar yadda sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Haruna Insha Allah ke shaida wa duniya.
Wani abin mamaki, ina jin labari ana cewa za a je local government a bada motoci ko Zaura ya bada motoci. To Zaura ya zai irin tsari irin wannan ya ɗauki wani ɓangare a jam'iyya? Wannan abin da ya ɗauko na ware wani ɓangare a jam'iyya da bin wani ɓangare, wato an yi irinsa a baya a siyasa ba ya nasara ba. Ije ya tambayi Alhaji Muhammadu Sani Abacha, wanda babansa shugaban kasa ne, haka ya shigo irin wannan a jam'iyya bai kai ga nasarar da yake so ba. Haka Ibrahim Little i tarihi ba zai manta da shi ba, irin wannan a jam'iyya bai kai ga nasarar da yake so ba. Saboda haka ina tabbatar da cewa duk wanda ya bi wani tsagi ko ya tafi wani guri ina bauta, in dai ba gwamnatin jihar Kano ta bashi kwangila iso wannan motoci bayar ba, to abin da ya kuskure ne, ba siyasa ba ce ko buƙata ba za ta biya a wannan tsari ba. A ƙarshe kuma ina ƙara godiya ta musamman ga 'yan jihar Kano da dukkan jam'iyyu da suke a jihar Kano, inda suka nuna Sardauna ƙauna da tabbatar da wannan jagoranci namu a siyasa a jihar Kano.
Alhaji Haruna Insha Allah kenan, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na Kano, tsagen ɗan zago da ke da goyon bayan G7. G7 ɗin dai a taron da suka gudanar ƙarƙashin kwamitin shura a gidan Sanata Malam Ibrahim Shekarau, mun ji sabbin kalamai koda daga bakin shi kansa Shekarau ɗin akan wannan rigima da ke tsakaninsa da gwamnatin Gandujiya. To amma dai kafin mu ɗora da labarin wannan rikici, bari mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Kumbotso da muka ji wani taro da shugaban ƙaramar hukumar Honorable Hassan Garban Ƙauye ya jagoranta da masu ruwa da tsaki a fannin tsaro, har ma yake bayyana dalilai da suka sanya ƙaramar hukumar ɗaukar matakin sayan mota da wasu babura guda 10 tare da miƙa su ga rundunar 'yan bajilante a yankin.
Muka gaito duka masu ruwa da tsaki a harkar tsaro don mu tattauna, mu wayo da juna kai da sauran al'umma, kuma a yi addu'o'i don samun zaman lafiya a wannan karamar hukuma tare da mai girma hakimi, dukkan masarautar sau na da a wannan guri. Kuma alhamdulillah shi za mu kai wannan tsari don muna addu'a Allah ya taimake mu da taimakonsa. Mun ba da mota sabuwa ga shi Ja'oji division, wanda sabon division ne na 'yan sanda, ba su da mota, akwai buƙatar a bashi domin a taya su duba da yanayin wannan tsakiyar Kumbotso area Sheka zuwa Ja'oji area ce mai al'umma masu ɗimbin yawa. Muna da kulawa sosai a wannan area. Akwai sababbin babura wanda muka bayar, mun yi samfulin da guda 10, guda 20 muke so ma mu bayar. Mun yi samfulin yanzu da guda 10, kowa ya karɓa domin su dinga zagayawa suna ba da labarai ga jami'an tsaro domin ɗaukar matakai kamar da muka bayani a baya.
Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa, shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso. Wataƙila ire-iren matakai da shugaban ke ɗauka ta fuskar mulki muke jin wasu daga cikin hadimansa na mara wa tafiyarsa baya, wanda Yakubu Sizara matsayin wanda ke taimakawa shugaban a harkokin kasuwa ke fayyace nagartarsa ta fuskar shugabanci, yana mai cewa yanzu an haifi sabuwar Kumbotso da ke da goyon bayan Abdullahi Abbas da gwamnatin Gandujiya.
Saboda mai girma zaɓen shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso ya yi ayyuka da ayyuka da ayyuka a mazaɓu guda 11 na ƙaramar hukumar Kumbotso. Kuma tun kamun ya zama shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, mu mun san waye shi, muna tare da shi da gida da waje da dawa, mun san me yake yi, dama gado ina alheri a gurin mahaifinsa. Kuma wannan abu ba sabo ba ne, duk wanda yake ƙaramar hukumar Kumbotso ba ma sai kai gaya masa cewa ga ayyukan da aka yi ba, domin yan wata ƙaramar hukumar ma suna cewa da Allah zai ba su irin shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, to da su gaba ɗaya siyasa ba sun daina kwatanta wata jam'iyya ma in ba jam'iyyar APC ba. Saboda mu jam'iyyar APC, tsarin shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, tsarin ɗan sarki jikan sarki, tsarin mai girma gwamna, tsarin kwamanda Murtala Sule Garo, wannan tsari akan sa muke dodar dodar dodar. Wanda yake ganin wannan tsari ba ina ganin ba su, to ita tattara kayan sai dora aka ya tsallaka titi bai duba mota ba.
Matashi Yakubu Sizara guda cikin hadiman shugaban karamar hukumar Kumbotso. Kalaman da ya rufe da su dai, kamar yadda kuka ji, kalamai ne na nuna goyon bayan tsagen Abdullahi Abbas a shugabancin jam'iyyar APC ta Kano, wadda kuma kamar yadda aka sani tawagar G7 suna da inkari akan hakan. Hakan ta sa magoya baya daga bangarori daban-daban suke goya wa iyayen gidan nasu baya kan wannan kuduri da suka ce na ceto jam'iyya ne daga fadawa rami. Ko da a gamayyar kungiyoyi akwai ci gaba da suke samu na karɓar ziyarar masoya Sardauna, wanda wannan karo ƙarƙashin jagorancin Yakubu Yarima muka ji mutanen Bunkure ta bakin Sabitu Abdu Cirin na cewa su ma fa sun san halacci, don haka ba za a yi tafiyar nan babu su ba.
Mu mun tabbatar muna yin tarurruka Kibiya da Bunkure ma muna tarurruka, muna da jama'a wanda ko gobe a sa zaɓe, wallahi tallahi Bunkure he ta zo ta ɗaya. Ba ma tsoro, ba ma tsoron kowa akan wannan tafiya ta gidan Sardaunan Kano, saboda Kibiya da Bunkure da Rano, wallahi tallahi ba shugaban da ya ɗauke ta ya ɗaukaka ta irin Sardaunan Kano. An yi abubuwa da dama wanda siyasar mu daman a haɗe take da Bunkure da Rano da Kibiya. Duk inda Sardauna ije ba wanda ya isa ya taka bar baya wanda zai ce ba shi ba ne. Duk wanda ba yin Sardauna kuma a Bunkure da Rano da Kibiya ba ma yin sa. Muna jaddada goyon bayan mu ga wannan tafiya ta Sardaunan Kano da BBC da Ala.
Matashi Sabitu mai cittacirin daga karamar hukumar Bunkure.
Shi ma dai Kabiru BBC Dalan cikin nasa tsokacin mun ji yana jawabi kamar kullum cewar nagartar Sardauna ta fi ƙarfin binnewa, tunda dai ta ginu a zukatan al'umma tun zamanin da yana mulkin Kanawa.
Yau da Sardaunan Kano zai ware jam'iyyarsa a jihar Kano, wallahi ba mai iya kara da shi. Mutumin Kano, haifaffen Kano usul, har gobe har jibi yana son Malam Ibrahim Shekarau. Duk wanda na ku ji suna faɗar kalmomi marasa kyau akan malam, ku je ku bincike su, wallahi ba 'yan asalin jihar Kano ba. Kuma wayanda suke cewa sun rabu da malam, 'yan riga da stati, suke cika bakin cewa ba sa tare da malam, gidan malam babu kowa. To kamar yadda jagora na ya faɗa, Alhaji Yakubu Lawan Yarima, dan Allah kowa ya koma mazaɓarsa ya tara mutane ya ce su rabu da Malam Ibrahim Shekarau. Kuma ni ina faɗa, idan har za ka iya sa hannu ka tara hasken rana, to za ka hana Malam Shekarau motsi a siyasar jihar Kano. To haka mutanen Bunkure, muna godiya da wannan ziyara, Allah ya saka muku da alkhairi.
Kabiru BBC Dala kenan, sarkin yaƙin Sardauna kuma shugaban gamayyar kungiyoyi a Kano. Shi ma dai dan autan G7 ɗin, wato wakilin ƙaramar hukumar birni a majalisar tarayya, Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, nasa yaban yake karɓa ta bakin Iliyasu Abba Koki kan yadda yake ƙoƙarin gina al'umma da yi musu hidima baya ga kawo musu ayyukan raya ƙasa. Duk da a cewar Iliyasu yana fuskantar cin duniya daga abokan hamayya.
Ya kawo aiki domin a yi gini wanda za a rinka koya yara sana'a, amma wani mutum ya je ya ture wannan foundation din. To wai ko yau islamiyya kuka je kuka yi, wallahi credit na Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ne. Yanzu a ce kamar shugaban karamar hukuma ya je wannan abun, ba ƙaramar illa ba ce ga al'ummar karamar hukumar birni, ga mazaɓar Sharaɗa. Kuma muna ganin cewa akwai wata hula da aka manta da takalmi, to wannan hula muna cike mai ita, don Allah don Annabi ya zo ya karɓe ta.
Ka dama ake ba neman izini, kawai sai a je a samu guri a fara yin abu da ka.
Shi yasa muke gode wa MD na KNUPDA da muka zo da aikin, yace a je a gyaro taswirar aikin, aka je aka gyaro. To kaga ba laifin MD na KNUPDA ba ne, a'a, abu ne daga sama, shi kansa umarni yake gaba kada wanda ya zo ya taba MD KNUPDA, domin me? Shi ya fita, kuma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shi ma ya fita haƙƙin al'ummar Sharaɗa. Mai girma gwamna, kai taka tsantsan da 'yan fasa-fasa mu shan ruwan kwai na karamar hukumar birni da na jihar Kano.
Iliyasu Abba Koki kenan, hadimi a gidan Honorable Sha'aban Sharaɗa. To sai dai kuma a yayin da yake wannan batu, shi kuwa Abdullahi Ahmad Baba Leƙowaye yana bayyana jin daɗin sa bisa yadda tsofaffin shugabannin ƙananan hukumomin Minjibir da Gezawa suka nesanta kansu da tafiyar G7 ɗin ƙarƙashin jagorancin Sanata Shekarau.
Gode wa ciyamomin nan guda biyu, tsofaffin ciyamomi na Minjibir da na Gezawa, yadda suka zo suka barranta kansu da wannan tafiya ta Mundubawa, saboda sun nuna cewa lalle su 'yan halaliyar jam'iyyar APC ne, APC ce a gabansu, ba suna dillancin jam'iyya ba ne kamar yadda ake jan mu da ita yanzu haka.
To amma ku gani ake cewa kamar ma wani sharaɗi kuke ba su cewa sai sun fito sun yi wannan za a yarda da su, wanda kuma yadda ana magana cewa a zuciya take.
A ai wannan wani abu ne daban, ɗan jarida. Wannan yadda ko a faɗa ko kar a faɗa, an riga an sani. Mai girma gwamna shine uban kowa a jihar Kano, dole ka bi abin da yake so, mutukar ba wai saba maka akai ba. Amma kuma tunda sun nuna suna ta jan mu da wata buƙata, to an zo gabar da mu ma za mu ce ba mu yadda ba, tunda mu yan cikin gidan nan ne, halaliyan mala, kowa ya san mu.
Matashi Abdullahi Ahmad kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano. Kusan dukkanin matsaloli da aka samu a cikin jam'iyyar APC a wajen masoya shugaba Buhari na gaskiya tun daga tushe, sakin layi ne da zababbu suka yi kan amanar da aka danka a hannunsu wajen yi wa jama'a hidima. Domin sarkin yaƙin Buhari na karamar hukumar Gezawa, Murtala na Buhari, yayin wani taro da ya shirya tare da sauran mabiya, ya ce idan har ba a shirya da masu jibantar lamuran jama'a a jam'iyyar ta APC irin su Sanata Barau Jibrin Maliya gabanin shekarar 2023 ba, to mahukunta daga sama su shirya zuwa Kano domin ɗaukar gawar jam'iyyarsu.
Arewacin Najeriya maganar Barau Jibrin Maliya bulldozer ita ake. Kasuwa Barau Jibrin Maliya, dan adaidaita sahu Barau Jibrin Maliya, dan acaba Barau Jibrin Maliya, mai karas Barau Jibrin Maliya, teburin mai shayi Barau Jibrin Maliya, kai dan Kwankwasiya ce yake Honorable Barau Jibrin Maliya shi zai zaɓa 2023. Ina kira da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa kan shugaban jam'iyya Mai Mala Buni. Idan ba ku ba mu Barau Jibrin Maliya bulldozer 2023 a takarar gwamnan jihar Kano ba, kuma gwamnan jihar Kano insha Allah. Ku zo ku ɗauki gawar jam'iyyar APC, in ji sarkin yaƙi na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na ƙaramar hukumar Geza Ƙofa Arewa. Da wannan muke kira da Honorable Murtala Alhassan Zainawa, muna da matsaloli a ƙaramar hukumar Gezawa, don Allah waccan tafiya tsohuwa a barta, wannan sabuwar tafiya ce a zo.
Sarkin yaƙin shugaba Buhari na ƙaramar hukumar Gezawa, Murtala na Buhari.
Gautan fada da hujja ba gautan fada da makami ba.
Masu Sauraro, a madadin dukkanin abokan aiki Salisu Baffayo, Khalid Shattima, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulayyad Yusuf Ajida, Umma Suleiman, Ibrahim Isaac dan uwar no ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango ke cewa da fatan za mu kasance lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.